Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mutum Ce Kuwa na marubuciya Maryam Umar Abdullahi, wacce aka fi sani da Maman Yusuf, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Tafiya suke yi cikin sararin samaniya a bayan wannan aljanin, dukkaninsu idonsu a rufe yake. Ga wani baƙon yanayi da suke ji wanda dukkaninsu sun rintse idanunsu, Arɗo ne kawai idon shi yake a buɗe ƙyam, cike da rashin tsoro da rigima irin ta tsufa. Sai da suka share sa'a 2 suna wannan tafiyar kafin su iso wani babban fili. Fili ne fetal, ba ka ganin komai a wajen. Ko bishiyoyi babu bare gidaje, wajen kamar sahara. Sannan wajen tsit yake kamar alamar ba wani abu mai rai da yake rayuwa a wajen. Su aljanin ya yo ƙasa har ya sauka, bayan ya sauka ne suka buɗe idanunsu. Sannan suka duƙa daga bayan shi. Saukewarsu ke da wuya wata irin guguwa ta taso baƙi ƙirin ta turnuƙe wajen, nan take guguwar ta fara kewaya su. Nan fa suka fara zuba addu'a da duk abin da ya zo bakinsu. Wata doguwar addu'a Arɗo ya ja ya tofa wannan guguwar, sai ga ta ta ɓace ɓat kamar ba abin da ya faru. Ajiyar zuciya suka sauke dukkaninsu. Dama hakan ce ke faruwa a duk lokacin da wani baƙon halitta ya bayyana a wajen. Wala mutum ko aljani, kai ko tsuntsu ne ya sauka a wajen sai wannan guguwar ta bayyana. Wanda idan har ta bayyana to alama ce an yi baƙi. Fito da gorar ruwa addu'a Arɗo ya yi ya ba su, kowa ya sha, sannan ya mayar da sauran ya ƙulle a ƙugun shi. Nan fa suka fara zuba ido suna kallon wajen, kamar daga sama suka hango wani tsuntsu mai siffar ungulu yana nufo inda suke. Ko da tsuntsun ya sauka inda suke sai ga shi ya rikiɗa, Markasiya ta bayyana cikin mashahuriyar shigar yaƙi. Suna ganin ita ce suka fara murna. Gaishe da Arɗo ta yi kafin ta dube su ta ce, ba mu da lokaci, komai zai iya faruwa a nan wajen. Ku zo mu je. Nan take ta sake rikiɗa ta koma tsuntsu mai fuka-fuki. Suka hau ta lula da su cikin dajin. Tafiyar minti 5 ta sada su da ƙofar shiga dajin, a nan suka tsaya inda Arɗo ya kuma ja wa samarin kunne akan kiyaye duk abin da yake faɗa musu. Sannan kowa ya ja bakin shi ya tsuke banda yawan magana, suka amsa mashi da to. Daga nan suka kama hanyar shiga dajin, tunda suka kutsa kansu cikin dajin suke jin faɗuwar gaba. Ga dajin wani irin daji ne da ba su saba gani ba ko a TV. Ga wani azababben sanyi da yake ratsa jinin jikinsu. Nan da nan suka fara maƙyarƙyata, a haka suka dinga tafiya har suka kai inda hanyoyin dajin suka rarraba kansu. Hanya huɗu ne masu matuƙar kama da juna, nan suka ja suka tsaya suna raba idanu. Fito da zoben ta Markasiya ta yi ta nuna shi ga hanyoyin, ai kuwa cikin ƙanƙanin lokaci sai ga hanyar da ta yi dama ta fara ƙyalli. Wani haske ne ya fito daga cikin zoben ya rinƙa bi ta wannan hanyar. Ajiyar zuciya Markasiya ta sauke kafin ta dube su ta yi musu inkiya da nan ne hanyar. Zare zoben hannunta ta yi ta kamo hannun Abdulharis ta sanya mishi. Yana musu bye-bye yayin da hawaye ya zubo mata a kan fuskarta, don ta san daga nan ba lallai ta fita da rai ba saboda rabuwarta da wannan zoben. Saboda rabuwarta da wannan zoben. Abdulharis zai yi magana da sauri Arɗo ya girgiza mishi kai kafin ya ciro wani zare ya ɗaura wa Markasiya a tsintsiyar hannunta. Daga nan suka kama hanya suka nausa a cikin jejin, kowannensu bakin shi ɗauke da addu'a. Sun yi tafiya mai nisa wadda har sun fara gajiya kafin su iso inda wasu manya-manyan bishiyoyi suke, saboda girmansu da yawansu har wajen ya yi duhu sosai. Suna fara shiga wajen tsigar jikinsu ta fara tashi. Kafin lokaci ɗaya suka ji wata irin azababbiyar ƙishirwa daga su har Arɗo kuwa. Ai kuwa lokaci ɗaya suka fara neman ruwa ido rufe don ji suke yi kamar za su mutu in ba su sha ruwa ba. Suna haka suka hango wata ƙorama da ruwan cikinta ke gudana farare tas, garai-garai da su. A sukwane suka nufi ruwan don duk sun manta da gargaɗin Arɗo tsabar yadda suke fama da ƙishi. Ganin hakan ya sa Arɗo taka musu birki da sauri cikin wani irin amo kamar ba nashi ba. Ya ce, kar ku sha, ko kun manta da abin da na gaya muku ne? To maza ku dawo cikin nutsuwarku tun kafin ku rasa rayukanku. Cak duk suka tsaya zuciyarsu na ba su. Ga ƙishin ruwa da take yawan damunsu. Kallon ruwan suke yi cikin fitar hayyaci suna ji kamar su tafi su sha. Ganin sun tsaya sun yi ƙiƙam ba sa gaba ba sa baya, ya sa Arɗo yin saurin isa gare su. Don ya san in suka ci gaba da tsayuwa komai zai iya faruwa. Duk da shi ma ba ƙaramin jin ƙishirwar yake ba, daurewa kawai yake.
Janyo su ya ringa yi wanda da ƙyar suka yarda suka biyo shi kamar da wasa sai Arɗo ya ji ya taɓa wannan gorar ruwan rubutun da ya zo da ita. Cikin tsananin farin ciki ya ringa maimaita alhamdulillah don ya sani in suka ci gaba da tafiya a haka ba lallai su iya ƙetare tarkon aljanun ba. Ɗauko ta ya buɗe ya sha kaɗan, nan take ya ji duk wannan ƙishin ya kau kamar ba shi ba. Dama ya san wannan ƙishin ba na Allah ba ne, akwai abin da aka masu don su sha ruwa. Suna ganin Arɗo da wannan ruwan duk suka zaburo a gigice kowansu yake a bashi. Ba su yi kowa ya sha kaɗan don ba su da yawa, nan take suka ji sun koma normal. Kasancewar ruwan na rubutu ne. Sai ya karya duk wani sihiri da aka musu, daga nan suka ci gaba da tafiya. Sun yi tafiya mai nisa kamar daga sama suka dinga jin tafiyar sawun dawakai sun nufo wajen a guje. Dube-dube suka ringa yi amma ba su ga komai ba duk kuwa da yadda suke jin sawun dawakuna na nufo su gadan-gadan. Wuri ɗaya suka ja suka tsaya cak suna jiran ganin abin da zai faru. Kowannensu in ban da addu'a ba abin da yake. A haka har dawakan suka iso inda suke. Nan fa suka fara zagaye su duk da su ba sa ganin komai amma suna ganin sawun dawakan a ƙasa. Sun ɗauki tsawon minti 5 a haka kafin suka ji tsit kamar an yi ruwa an ɗauke. Jin shiru ya sa Abdulrahim ɗaga ƙafa da niyyar fara tafiya a zaton shi sun tafi. Kafin Arɗo ya yi mishi magana a kan kar ya tafi ina har ya ɗaga ƙafa ya fara tafiya. Ba su yi aune ba sai gani suka yi an yi sama da shi an fara hajijiya da shi. Nan fa ya fara zunduma ihu yayin da su ma hankalinsu ya yi bala'in tashi. Nan fa suka fara ihun kiran sunan shi. Arɗo ma hankalin shi ya tashi don ya kula tafiya suke son yi da shi ganin yadda suke ƙara kaɗa shi gaba. Da sauri ya ciro sandar shi ya wani irin tsalle kamar ba tsoho ba. Ya daki Abdulrahim da ƙarfi. Ai kuwa nan take aika wata irin kururuwa kafin aka saki Abdulrahim ya faɗo ƙasa tim. Da gudu suka ƙarasa inda yake suna jijjiga shi amma ina tuni ya suma. Wannan ruwan Arɗo ya ɗauko ya ringa shafa mishi a fuska amma shiru bai farfaɗo ba, ga ƙafar shi dai ta ji ciwo saboda faɗowar da ya yi sai zubar da jini take yi. Aƙalla sun shafe minti 30 amma Abdulrahim bai farfaɗo ba. Sun shiga tashin hankali da firgici ba kaɗan ba. Ganin shirin ya yi yawa ne ya sa Arɗo miƙewa tsaye kafin ya dube su ya ce ku zo mu je. Da sauri suka kalle shi cikin rashin fahimta ya ce dole za mu tafi mu bar shi a nan. Don sam ba mu da lokaci inda rabon za mu dawo mu same shi a nan. Zaro ido suka yi cike da mamaki da tashin hankali suka furta mu tafi mu bar shi. Ina sam ba zai yi ba. Girgiza kai Arɗo ya ce ku fahimce ni fa, sam ba mu da lokaci kar a yi biyu babu. Ba mu ceto yarinyar ba sannan kuma mu ba mu rayu ba. Girgiza kai Abdulharis sai ya ce a gaskiya ba za mu iya barin ɗan uwanmu a nan ba. Don kafin mu je mu dawo ma ba lallai mu iske shi ba. Komai zai iya faruwa da shi. Za mu ɗauke shi a haka mu ci gaba da tafiya har mu samu ya farfaɗo. Girgiza kai Arɗo ya ce kai ka cika gardama na san ba za ku iya ba. Don abun nan ya wuce inda kuke tunani. Yanzu idan bai farfaɗo da wuri ba ya za ku yi? Amma tun da ka ce haka ku ɗauko shi mu tafi. Lokaci yana ƙurewa. Yana gama faɗar hakan ya juya ya fara tafiya su ma kinkimar Abdulrahim suka yi suka bi bayan shi. Suna tafiya da ƙyar saboda yadda jikin shi ya saki ya musu nauyi sosai. Tafiya suke ba ji ba gani sun gaji ainun. Ga shi Arɗo bai ba su damar tsayawa ba duk inda suka gifta sai sun ji ana musu tsaki ko ƙwafa. Don duk farkon shigowarsu ake harin su amma an kasa taɓa su. Suna haka suka ji Abdulrahim ya ja wata doguwar ajiyar zuciya. Ai da sauri suka sauke shi cikin tsananin farin ciki. Arɗo ma da sauri ya zo inda yake, inda ya ɗauko wannan ruwan ya ba shi. Ɗan kaɗan ya sha sai ga Abdulrahim ya buɗe idon shi. Ai da sauri suka rungume shi suna hawayen farin ciki. Da ƙyar suka tayar da shi tsaye saboda yadda ƙafar shi ta haye sosai alamar ya ji ciwo sosai. Ƙila sai an mishi gyara. Abdulharis da Siraj suka riƙe shi gefe da gefe suna tafiya a hankali. Nan fa suka fara cin karo da kalolin abinci da abin sha da 'ya'yan itatuwa nan birjik babu abin da babu kuma nunannu jawur da su haka suka yi ta wucewa suna haɗiyar yawu. Don tabbas suna buƙatar abinci. Don ko a gida ba su ci komai ba sai ruwan rubutu. Haka dai dole suka haƙura suka ci gaba da tafiya. Sun wuce wajen da kaɗan kuma suka fara cin karo da wata irin dukiya da ko a fim ba su taɓa jin labarin irinta ba. Zinare ne da lu'u-lu'u da diamond abin ba a cewa komai ga su nan zube sai wani walwal suke. Duk sun haske wajen wanda haskensa har kashe musu ido yake. Haka suka ci gaba da ganin abubuwan al'ajabi kala-kala yayin da zuciyoyinsu suka cika tab da tsoro. Banda addu'a ba abin da suke a zukatansu. Sun jima suna tafiya kafin suka iso wani wajen mai matuƙar ban tsoro. Wajen ya yi duhu sosai, kai ka ce dare ne komai na wajen baƙi ne kamar inda aka yi gobara. Haka suka ƙanƙame junansu.
Jikinsu na wani irin rawar tsoro, wata irin dariya suka ji an kece da ita wadda sai da suka saka ihu babu shiri. Dariya ce mai tafe da wani irin sauti mara daɗin sauraro. Lokaci ɗaya itatuwan da ke wajen suka fara rangaji kamar masu rawa. Haka aka ci gaba da dariyar babu ƙaƙƙautawa, ba su ankara ba suka ga wannan zaren na hannunsu ya fara kawo haske kaɗan-kaɗan har hasken ya yawaita yayin da wani irin haske ya bayyana. Bu! Farin ciki ne ya kama Arɗo don ya fahimci sun zo inda suke nema. Dariyar da ake yi kuma take ta koma kuka. Wani irin kuka ne ke tashi mai matuƙar razanarwa tare da firgitarwa ana faɗin a'a a'a ku bari ku bari. Ana maganar ne yayin da gabaki ɗaya dajin ke amsa kuwwa. Su Abdulharis fa tuni sun firgice sun manta inda suke sai ƙanƙame juna da suka yi. Suna zunduma ihu don addu'ar ma sun manta yadda ake yin ta. Tsabar firgitar da suka yi. Arɗo kam addu'a yake sosai, sun jima a haka kafin suka samu aka daina wannan kukan mai firgitarwa kamar an yi ruwa an ɗauke. Sai da suka shafe 5 minutes ba su ƙara jin komai ba sannan suka fara buɗe idonsu kaɗan-kaɗan har suka buɗe gaba ɗaya. Ajiyar zuciya suka sauke ganin ba komai kuma duhun ma ya yaye. Matsowa wajen su Arɗo ya ce ina so ku nutsu ku san abin da za ku yi sannan ku rinƙa tuna irin haɗarin da muke ciki. Ba abin da zai fishe mu sai ƙarfin addu'a. Wannan ihun da kuka yi ba abin da zai muku tunda ba wanda zai iya kawo muku ɗauki sai Allah. Don haka daga yanzu duk wuya duk rintsi kar ku manta da ambaton Allah. Kun ga wannan zaren? Ba aljanin da zai iya kaiwa gare ku matuƙar yana hannunku. Don inda ba don shi ba da yanzu kun zama tarihi. To ƙarfin imani da addu'a ne kawai a tare da mu. Don wannan zaren da kuke gani ba ƙaramin sirri ba ne. Don haka ku kwantar da hankalinku yanzu. Yanzu haka mun kawo inda muke so don insha Allahu Huduriya ba ta nesa da mu. Don haka sai mu ƙara dagewa, yanzu lokaci ne da za mu rarraba a cikin dajin nan tunda ba mu san a wane ɓangare take ba. Amma tabbas ba ta nesa da mu, don haka kar wanda ya dogon zango. A nan kurkusa za mu duba. Wannan jawabi na Arɗo sosai ya ƙara musu ƙwarin gwiwa kafin suka rarrabu a cikin dajin. Bayan Arɗo ya ƙara musu tuni da duk wanda ya ganta kar ya ce zai mata magana. Da azama suka fara kutsawa cikin dajin inda Abdulrahim da Siraj suka nufi yamma. Abdulrashid kuwa ya nufi kudu. Abdulharis ya nufi arewa yayin da Arɗo ya nufi gabas. Sosai suka fara kutsawa cikin dajin suna dube-dube. Siraj ba su yi nisa ba suka hango wani kogo, da sauri suka nufi kogon don su duba ta a ciki. Sai da suka zo dab da kogon sai suka ga ya ɓace ɓat. A tsorace suka dawo da baya suna raba ido kamar da wasa sai ganin Huduriya suka yi cikin shigarta mai kama da sarauniya tana tsaye tana miƙo musu hannu. Alamar su zo inda take. Idonta na zubar da hawaye cikin matuƙar zafin nama da shauƙi Siraj ya yunƙura ya nufe ta da nufin ya kamo hannunta. Amma me? Sai ya ji an damƙo hannun shi, da sauri ya juya suka yi ido da Abdulrahim. Girgiza mashi kai Abdulrahim ya yi alamar kar ya je don sam tsabar tsorata ya sa ya kasa yin wata magana. Sai girgiza mishi kai da yake a kan kar ya je. Cikin matuƙar jin haushi Siraj ya ƙwace hannun shi daga na Abdulrahim ya koma yunƙurawa da nufin zuwa inda take. Da sauri Abdulrahim ya ce kar ka je Siraj, wallahi ba ita ba ce. Duba ƙafarta fa ka gani. Cak Siraj ya tsaya da sauri ya ɗaga kanshi da nufin kallon ƙafafun nata amma abin mamaki sai ya neme ta ya rasa, ta ɓace ɓat. Nan fa suka fara waige-waige suna zabga addu'a suna haka ta koma bayyana. Wannan karon kam duk inda suka juya ita suke gani ta zagaye su tana ɓaɓɓaka dariya yayin da idonta ke zubar da hawayen jini. Wani irin ihu suka saki a tare kafin suka runtuma a guje suka dawo da baya suna neman agaji. Gudu suke tana bibiyar su a baya tana wannan dariyar mai firgita tunanin mutum. Bata daina bibiyar su ba sai da suka iso inda suka fara tsayawa da farko sannan suka ga ta ɓace. Nan fa suka tsaya suna mayar da numfashi suna haka sai ga Abdulrashid shi ma a guje. Idon shi sun yi jajir don shi ma abin da ya faru da shi kenan. Fito mishi ta rinƙa yi ko ta ina, duk inda ya waiga ita yake gani tana bibiyar shi cikin wata mummunar siffa. Ko da ya zo inda suke zubewa kawai ya yi a sume don ba ƙaramin tsorata ya yi ba. Suna kallon shi amma sun kasa isa inda yake bare su ba shi wani taimako don su ma ji suke kamar ba a duniyar suke ba. Ga shi suna buƙatar ruwa amma ba halin su sha. A nan suka zube a galabaice suka zuba ma Abdulrashid ido suna jiran su ga yadda Allah zai yi da su. Don sam ba za su yi gigin komawa cikin jejin ba. Arɗo kuwa tun da ya fara tafiya ake kawo mishi hari daban-daban yana tsallakewa. A haka aka fara turo mishi macizai, nan fa suka fara ɗauki ba daɗi. Duk inda ya waiga macizai yake gani suna kawo mishi sara.
Cikin mugun nufi nan fa ya zage damtse ya rinƙa ƙona su da ƙarfin ayoyin Alƙur'ani. Sai da ya shafe lokaci mai tsawo suna wannan artabun kafin su ɓace ɓat dan sun kasa taɓa jikin shi. Daga nan ya ci gaba da tafiya yana rera karatun Alƙur'ani cike da natsuwa. Ai kuwa har ya yi nisa ba abin da ya koma tunkaro shi da sunan cutarwa. Ganin ya yi tafiya mai nisa ba wani bayani ya sa ya juyo ya dawo da baya don ya san da tana wannan ɓangaren da yanzu ya ganta ko ya ji alamun hakan a jikin shi. Lokacin da ya kawo inda su Suraj suke ya tsorata da yadda ya ga suna fidda numfashi. Ya kula akwai tsorata sannan akwai kishi a tare da su. Ganin Abdulrashid a kwance baya numfashi ya sa shi ƙarasowa da sauri. Kusa da shi yana tambayar abin da ya faru, kallon shi kawai suke yi amma sun kasa magana. Don a matuƙar galabaice suke sai haki suke yi. Duba shi da kyau kafin ya tabbatar da sumewa ya yi. Ajiyar zuciya ya don har ga Allah ya fi son ya koma da yaran mutane lafiya cikin nasara. Wannan ruwan addu'a ya ɗauko ya shafa mishi a hankali, ajiyar zuciya ya yi kafin ya fara ƙoƙarin buɗe idon shi. Daga Abdulrahim har Siraj wani zullo suka yi suka kawo wa ruwan cafka. Da sauri Arɗo ya ɗauke ruwan yana girgiza musu kai alamar su bi a hankali. A murfin gorar ya zuba ya ba su suka sha duk da ba yawa sun ji sauƙi sosai don take natsuwarsu ta fara dawowa. Zuba ma Abdulrashid ya shi ma ya sha sai ga shi ya fara jin ƙarfin jikin shi. Kallon sa Arɗo ya yi cike da tausayawa don ya san sam ba su san irin wannan rayuwar ba, shi kam ya saba. Don wani lokacin sai ya wata 2 ko 3 a cikin dazuzzuka kala-kala. Kuma da yawa yake haɗuwa da aljanu kala-kala, shi ya sa wannan ba sabon abu ba ne a wajen shi. Tambayar su ya abin da ya faru da su, nan suka zayyana mishi duk abin da ya faru. Ɗan jim ya yi kafin ya miƙe tsaye ya ce ku tashi mu bi hanyar da Abdulharis ya bi. Ina ga a nan za mu samu abin da muke nema. Dukkansu tashi suka yi jiki a sanyaye don sun fara yanke tsammanin ganin Huduriya, kuma in ma sun ganta tabbas ba lallai su samu fita daga cikin wannan dajin mai haɗarin gaske ba. Don ko yanzun da ba don da aka musu rigakafi ba da yanzu sai dai buzunsu. Al'amarin Abdulharis kuwa tun da ya fara tafiya yake gamuwa da abubuwan mamaki da al'ajabi haɗi da ban tsoro. Duk inda ya gifta zai ga gungun aljanu sun zuba mishi ido suna kallon shi kamar za su cinye shi ɗanye. A kuma lokacin ne wani irin haske ke fita daga wannan zoben da Marƙasiya ta sanya mishi, wanda ya kula sosai wannan hasken ne ya hana su yunƙurin yi mishi wani abu. Sai dai kallo, tsabar yadda suke fito mishi a siffarsu ta asali ne ya nemi fita daga hayyacin shi. Hakan ya sa ya dukar da kanshi ya daina kallon ko'ina. Amma sai suka ɓullo mishi ta wata hanyar don duk inda zai aza ƙafar shi sai ya yi arba da kan mutum ko idanun mutum cikin mummunar kama. Tuni jikin shi ya fara cira yana wani irin rawa, tsigar jikin shi sai tashi take. Tafiya yake yana rangaji kamar zai kifa don ya galabaita ƙwarai. Ga kuma yanayin firgitar da yake ciki na ganin abubuwan ban tsoro. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.